Biyo bayan yadda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki ɓangaren ilimi a wani ɓangare mai mahimmancin gaske wadda take ba fifiko a harkokin gudanarwarta na yau da kullum. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da ɗaukar ma'aikatan malaman makaranta guda 4,900 wanda ya ƙaddamar da su a tsakiyar makon da ya gabata. Yau ma dai a ƙaramar hukumar Fagge, shugaban ƙaramar hukumar Salisu Masu ya jagoranci ba wa ma'aikatan da ya ɗiba a matsayin malamai takardar shaidar kama aiki na dindindin da kuma na tsarin BESDA guda 102. Da yake jawabi a wajen taron, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Fagge ya shaida cewa shugaban ƙaramar hukumar ya taka rawar gani musamman a fagen ilimi, ya kuma jaddada cewar ƙaramar hukumar Fagge za ta goyi bayan irin ayyukan da shugaban ƙaramar hukumar ke da buƙata tare da manufofin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya shaida cewar dai za a ba wa waɗanda aka ɗauka shaidar kama aiki a matsayin ma'aikata na dindindin tare da waɗanda aka ɗauka a matsayin malaman BESDA guda 102. Malaman da aka ɗauka na dindindin guda 90 sun tabbatar da cewar sun karɓi shaidar kama aiki a ƙaramar hukumar Fagge. Da yake jawabi a gun taron, zaɓaɓɓen kansila wanda kuma shi ne mai kula da kwamitin kula da masu aiki a asibitocin da ke ƙaramar hukumar Fagge na sa kai, ya shaida cewar an ɗauki ma'aikata waɗanda ba na dindindin ba, kuma a yau za a ba su shaidar ɗaukar aiki tare da ba su alawus na watanni 2. Ya roƙe su da su ci gaba da miƙa aikinsu tsakaninsu da Allah tare da sakawa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Fagge a lokacin zaɓe.
20. To a ƙarshen ƙarshe muka tsaya a tsakiya saboda yanayi da muke ciki, mu mun zo a lokacin farkon mulki. Ciyawan aka tsaya a 10,000 ko.
Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban ƙaramar hukumar Fagge Salisu Usman Masu ya shaida cewar mai girma gwamna ne ya ba su umarnin rarraba takardun shaidar ɗaukar aiki ga malaman da aka ɗauka a matsayin malamai na dindindin guda 90 da kuma malaman BESDA guda 102 wanda ƙaramar hukumar Fagen ta rabauta da su. Ya ce tabbas a fagen ilimi ƙaramar hukumar Fagge ta ciri tuta, kana kuma shugaban gwamna ya cancanta a yaba masa a jihar Kano bisa irin yadda yake ba wa fagen ilimi kulawa ta musamman. Ya jaddada cewar haƙiƙa ya kamata al'ummar jihar Kano su saka wa gwamna da alkhairinsa, inda ya buƙaci waɗanda aka ɗauka ɗin da su tsaya tsayin daka wajen ganin sun gudanar da ayyukansu tsakaninsu da Allah.
Ina ta faɗi cewar wannan gwamnan namu, mu gode wa Allah, mu gode masa, because gwamna ne mai foresight. Kullum tunaninsa ya zai improving al'umma ta ci gaba. Because yanzu dai ka gani mutum 8,000 aka ba offer nan. 8,000 is a significant number. Ka ba mutum 8,000 offer ba ƙaramin abu ba ne ba. Ka rage matsala ta mutum 8,000 ba kenan a lokaci guda. Ba ma magana ce ta mutum 8,000 ba, because wa'annan mutum 8,000 ɗin wani zaka samu mutum uku ne, wani huɗu ne a ƙarƙashinsa. To kullum abin da nake cewa, duk da dai gwamnan mu shi bai fiye sa siyasa a cikin al'amuransa ba, abubuwansa yana yin su ne don Allah. To duk wanda aka faranta wa ya kamata shi ma ya faranta. Wanda duk ya sami wannan takarda ta kama aiki a hukumar SUBEB ɗin nan, yana da kyau lallai ilalla shi ma ranar da zai saka a gwamna da alheri, shi ma ya fito da shi da iyalansa da duk waɗanda ya gani zai iya convincing su zaɓi mai girma gwamna, su zaɓe shi.
Waɗannan kaɗan ne daga cikin waɗanda aka ɗauka a matsayin malamai na dindindin da kuma malamai na BESDA waɗanda za su yi aiki a ƙaramar hukumar Fagge ƙarƙashin jagorancin hukumar kula da makarantun firamare Da kuma ƙananan sakandare na jihar. Hakan dai za su kasance masu koyarwa a makarantun sakandare da kuma ƙananan sakandare tare da firamare.